Da aka ceto daga masu fataucin bil'adama ga iyayensu a jihar Kebbi.
Lallai jami'an tsaro su ƙara taimaka mu a je a kamo waɗannan mutane, kuma wallahi daga nan har Supreme Court za mu yi prosecuting ɗinsu.
Shugaba Tinubu na halartar taro kan makamashi a ƙasar Tanzania. Haka kuma an sami sauƙin farashin kayan abinci a kasuwar Ɗandume da ke jihar Katsina. Barkamu da warhaka, sunana Rukayya Naja'it, ga labaran namu na wannan lokaci. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya isa birnin Dar es Salaam a ƙasar Tanzania domin halartar taron shugabannin ƙasashen Afirka akan makamashi na wannan shekara. Wakilinmu Musbahu Dan Wahab ya ba da rahoton cewa shugaban ƙasar ya bar Najeriya ne a ranar Lahadi, inda ya isa ƙasar ta Tanzania da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da isarsa filin saukan jirgin sama na Julius Nyerere, shugaban ƙasar ya samu tarban ministar harkokin ƙasashen waje na ƙasar Tanzania, Mahmud Thabit Kombo, da kuma babban jami'in jakadancin Najeriya a ƙasar, Salisu Suleiman. Ana shirya taron ne a bisa haɗin gwiwar gwamnatin ƙasar Tanzania da Bankin Ci Gaban Ƙasashen Afirka da kuma Bankin Duniya. Gwamnatin jihar Kebbi ta samu nasarar haɗa ƙananan yara tara da iyayensu daga cikin yara 19 da aka ceto daga Kalaba. Hukumar yaƙi da fataucin bil'adama ta ƙasa ta ceto yaran da aka yi fataucinsu daga Zuru a jihar Kebbi. Abdul Muhammad Bawa na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A watan Satumba na shekarar 2024 ne Gwamna Nasir Idris ya karɓi yara 19 waɗanda aka sace daga masarautar Zuru da ke jihar Kebbi, waɗanda hukumar hana fatauci da safarar ɗan adam suka kuɓuto daga garin Kalaba, babban birnin jihar Cross River. Tara daga cikin waɗannan yaran an haɗa su da uwayensu, yayin da sauran ba a gama aiki kansu ba.
Duka sai da aka canza musu sunayen da ba iyayensu suka ba su ba. Aka canza sunayen yaran kuma aka canza musu sunayen iyayensu. Wannan al'amari kuma shi mutumin da ke tafiya da su suna da agent a nan cikin wuraren yankunan Zuru da wasu ƙananan hukumomi na Kebbi ta Kudu.
Gwamna Nasir Idris ya jaddada buƙatar uwaye a faɗin jihar da su sa ido ga 'ya'yansu yayin da yake miƙa waɗannan yaran ga uwayensu.
Lallai jami'an tsaro su ƙara taimaka mu a je a kamo waɗannan mutane, kuma wallahi daga nan har Supreme Court za mu yi prosecuting ɗinsu.
Shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, Bala Isa Gajere, yayin da yake magana a madadin uwayen, ya yi godiya ga hukumar NAPTIP da gwamnatin jihar Kebbi kan kuɓuto da yaran. Ana dai sa ran sauran yaran za a haɗa su da uwayensu nan ba da jimawa ba. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.
Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da ƙudurinta na magance matsalar tsaro a wannan ƙasa, musamman a yankin arewa maso yamma na wannan ƙasa. Bayanin hakan na zuwa ne a lokacin da aka yaye wasu ƙananan jami'ai da suka samu horo a Sokoto. Umar Abdullahi Ilallu na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Wayannan ƙananan 'yan sandan guda 712 sun fito daga jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara, kuma suna cikin 'yan sanda 10,000 da aka ɗauka kwanan nan kuma aka horar da su a makarantun ne daban-daban a faɗin ƙasar nan. Sa'an nan kuma za a tura kowannen su daga jihar da domin ganin an magance rashin tsaro da ya addabi ƙasar nan. Shugaban 'yan sandan ƙasa, wato Kayode Egbetokun, da ya samu wakilci daga mataimakin shugaban 'yan sandan ƙasa kuma mai kula da yanki na 10 na 'yan sanda, ya ce yana daga cikin abubuwan da ya ƙirƙiro da shi na cewa zai amfani da abubuwan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shirya na ganin an ɗaga darajar 'yan sanda sun zo daidai da sauran 'yan sanda a faɗin duniya da kuma amfani da su wurin magance rashin tsaro da ya addabi ƙasar nan. Mataimakin shugaban 'yan sanda na ƙasa ya ce waɗannan 'yan sandan guda 712 da aka horar da tabbacin cewa za su yi amfani da kwarewa, dagewa, ganin cewa sun kare martabar 'yan sanda wurin gabatar da aikinsu.
Duba da ganin irin horarwar da suka samu a wannan makarantar.
A tabbatar wa mutane cewa tsaron nan fa an ɗauke shi da muhimmanci, kuma alkawarin da aka yi cewa za a riƙa ɗaukar 'yan sanda gashi an cika shi, kuma za a ci gaba. Saboda haka fatan mu shine duk wanda za a ɗauka za su yi aiki tare da sauran jami'an tsaro, da kuma ƙoƙari da gwamnoni suke yi su ma da suke sa nasu mutane wanda za su tallafa domin a taimakawa jama'a.
A wurin bikin da an gabatar da kyaututtuka daban-daban ga zaratan 'yan sandan da suka yi nasarori ta fanni daban-daban. Daga Sokoto, Nuruddin Abdullahi Adili, labarun NTA.
Gwamnatin tarayya ta bayyana ƙudurinta na gyaran manyan hanyoyin wannan ƙasa da ya haɗa da hanyar Kano zuwa Jigawa da kuma jihar Bauchi. Hukumar kula da hanyoyin gwamnatin tarayya wato FEMA na gyaran hanyar Yobe zuwa Borno. Awal Abdullahi na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan shine babban titin gwamnatin tarayya da ta tashi daga garin Bauchi zuwa Ningi ta haɗa jihar Jigawa da Kano. Shi dai wannan aiki da hukumar kula da gyaran hanya ta ƙasa wato FEMA ta ke gudanarwa ya haɗa da cike ramuka da ke kan wannan titi, wanda ake yin amfani da wani fasahar zamani na amfani da kwalta mai sanyi. Cewan shugaban hukumar FEMA na jihar Bauchi, Injiniya Namfan Daniel Joro, ya bayyana cewa shi dai wannan aikin ana gudanar da shi ne da wannan kwalta mai sanyi domin tabbatar da ingancinsa. Aikin na bisa tsarin hukumar na tabbatar da cewa zan gyara dukkanin wani ramuka da ke manyan tituna a faɗin ƙasar nan. Wannan aikin dai ana sa rai za a kammala shi nan da kwanaki 3. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Abdullahi.
A daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗaura a inda muka tsaya.
Abokiyar rayuwa da za ta sanya maka karsashi da annashuwa, ilmantarwa.
A darasinmu da ya gabata mun yi wasulan Hausa.
Idan ka ƙudura cewa ga inda kake son ka kai, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka kai wurin.
Faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Zamo 'yan gida ɗaya. Tun da ka bani sirrikan ka da kai nake yin ɗawainiya.
Barin jiran ki nai dan ki zo na kalle kikin biyar Hausa. Siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa.
NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensa da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka. Albishirinku masu kallonmu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a tirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Barkanmu da dawowa, kar ku manta labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku ya yi kira ga malamai da su ci gaba da faɗakar da al'umma mahimmancin da ke akwai na yin kyakkyawan addu'a ga shugabanni domin su samu nasarar aiwatar da ayyukan da za su kawo ci gaba mai ɗaurewa. Mai alfarma Sarkin Musulmin ya yi wannan kiran ne a wajen bikin taron yaya ɗaliban makarantar Hizbun Rahim da ke ƙaramar hukumar Funtuwa. Ga ci gaban wannan rahoto.
Makarantar Hizbur Rahim da ke ƙaramar hukumar Funtuwa, jihar Katsina a tarayyar Najeriya, ta gudanar da taron bikin saukan ɗalibanta a harabar makarantar Aya Primary School da ke kan titin Gusau, daura da sakatariyar ƙaramar hukumar Funtuwa. Taron, wanda ya ƙunshi masu sauka su 558 da kuma mahaddata 34, ya samu halartar manyan baƙi daga ciki da wajen jihar ta Katsina. Da yake jawabi a wajen taron, Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya sanya albarka tare da yin fatan alkhairi ga ɗaliban, inda ya kira gare su da kada su yi sakaci da abin da suka koya. Kana ya yi kira ga malamai da su haɗa kai su kauce wa sukar juna domin samun ci gaba mai ɗorewa. Sarkin Musulmin ya ce ba a samun duk wani ci gaba sai da haɗin kai, zaman lafiya da kuma ƙaunar juna.
Da farko da yawan shugabannin addu'o'i na alheri, mu daina suka su, zage su da masu addu'o'i na masu tsini. Idan suka lalace, zai shafe mu kuma mu samu matsaloli. Idan suka gyaru, suka yi abin alheri, kuma za mu ji daɗi. Da kuma na ƙara kira shugabanninmu na siyasa musamman a ji tsoron Allah a koyaushe. A yi aiki domin talakawan da Allah ba ka wani ba ku shugabancin su. Kuma idan za a yi abin ƙwarai, a yi don Allah. Idan za a daina abu, a bari don Allah. Muna ma yayan mu da jikokin farin ciki ganin an yi wannan walima yau lafiya. Muna ƙara gode ma shugabannin wannan makaranta da suka haɗa wannan walima cikin sati 2.
Alhaji Sa'ad Abubakar ya yi fatan ganin cewa shugabanni sun kyautatawa waɗanda suke shugabanta, su kuma mabiya su ci gaba da yin addu'o'in fatan alkhairi ga shugabanni domin su samu ikon gudanar da mulki cikin nasara. A nashi ɓangaren, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jihar Katsina Alhaji Abdullahi Garba Faskari, ya ce gwamnati mai ci tana da wasu tsare-tsare za su ƙara kawo ci gaba a fannin makarantun Islamiyyu, wanda kuma ake fatan za su ƙara samar da ci gaba mai ɗorewa.
Muna roƙon Allah cikin ikonsa, nasihohi da addu'o'i da duka bayanai na alkhairi da suka gabata a wannan wuri. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon amfani da su. Sannan kuma muna ƙara jaddadawa mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda, yana da tsare-tsare na musamman. Harkar addini, kamar yadda yake faɗa, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, ita ce a gaban komai, saboda komai sai dai ya biyo bayan ta.
Daga nan Gwamna Dikko Umar Radda ya yi fatan cewa al'umma za su ci gaba da yi wa jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya addu'o'in samun dawwammamen zaman lafiya. Shi ma shugaban makarantar Hizbur Rahim Sheikh Salisu Tasi'u, da yake tofa albarkacin bakinsa, ya yaba wa malaman makarantar da iyayen ɗaliban bisa gudunmuwar da suke badawa dangane da irin jajircewar da suke yi wajen ganin cewa ɗaliban sun samu ingantaccen ilimi. Kana ya hori ɗaliban da su kasance jakadu na gari a duk inda suka samu kansu ta hanyar nuna kyawawan ɗabi'u bisa koyarwar Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Alhamdulillah, kamar da ana ganin cewa waɗannan masu sauka ya mahaddata da masu sauka, to bayan su kuma alhamdulillah muna ƙara da miƙa ainihin sanarwa ko kuma godiyarmu ga ainihin manyan baƙi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba iko suka halarci wannan guri. Kuma alhamdulillah, wannan makarantar Hizbur Rahim ba a wannan ɓangare kawai muka tsaya ba. Alhamdulillah, muna da ɓangaren firamare wanda ake haɗe da Arabiya da boko. Muna da ɓangaren sakandare wanda yake haɗe da Arabiya da boko. Kuma muna da kulliya wanda waɗannan makarantu alhamdulillah suna yaye yara, wanda waɗannan yara ana samun su a makarantu, manyan makarantu da kuma ainihin jami'o'i.
Sheikh Salisu Tasi'u ya gode ma mahalarta taron na kusa da na nesa da kuma sauran masu ruwa da tsaki bisa irin gudunmuwar da suke badawa a koda yaushe domin ɗaukaka kalmar Allah. Su ma mahaddatan da ɗaliban da aka yaye sun karanto abin da ya sawwaƙa daga cikin Alƙur'ani mai girma kamar haka.
Daga cikin manyan mahalarta taron bikin saukar, wakilin Sanata Muntari Ɗan Dutse da wakilin ɗan majalisar jiha Abubakar Muhammad Total da sauran manyan baƙi. Ƙarshen rahoton kenan, Rukayya Shafi'u, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Kaduna na shirye-shiryen yatsa madatsun ruwa a faɗin jihar baki ɗaya. Kwamishinan aikin gona na jihar Kaduna, Murtala Dabo, ya bayyana hakan a lokacin da ya kai ziyara domin ganin yadda manoman rani a jihar ke gudanar da aikinsu. Sagir Muhammad Awal na da ci gaban wannan rahoto.
Ziyarar da kwamishinan aikin gonan jihar Kaduna Murtala Dabo ya kai zuwa gonakin noman rani da ke a Galma na da zumman ganin yadda manoman alkama a yankin suke gudanar da noman alkaman wannan shekarar. Bayan kammala ziyarar, kwamishinan ya bayyana aniyar gwamnatin jihar Kaduna wajen yasa da kuma faɗaɗa madatsun ruwa a faɗin jihar baki ɗaya.
Muna alfahari ga abin da manomanmu na jihar Kaduna suke yi. Gashi yau gashi za mu ƙare a nan filin Galma, wanda ainihin noman alkama, ka duba baya za ka ga yadda yabanya ke kyau. Fatanmu shine abin da muka samu wancan shekaran za mu fi shi a bana. Mai girma gwamna ya san matsalolin da suke da shi na matsalar ruwa, za a yi yasan dam dam ɗin da ake da shi. Kuma akwai injinan ban ruwa masu amfani da hasken rana wanda za a raba shi ma, da sauran injina irin su kafi shanu wanda ake land preparation, wanda ake gyaran gonaki da su, da su knapsack, duk dai har su taki, duk za a yi wannan rabon na noman rani.
Sannan ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Kaduna ta ƙara kaso 12 a kan kasafin kuɗin jihar na wannan shekarar domin bunƙasa shirinta na bunƙasa harkar noma a jihar. Waɗansu daga cikin manoma na Galma sun yi kira ga gwamnati wajen taimaka musu da kayayyakin noma domin bunƙasa aikin noman rani.
Kuma da can wannan wurin muna da taraktoci, a za ka samu shida bakwai, yanzu ba ko ɗaya. Muna roƙon gwamnati ta ba mu. Ko banan da za mu yi aiki a matsayin mu na ƙungiya, muka ɗauki haya, muka yi mutane, muka sa in group saboda ya zo da sauƙi. Su zo su biya mu kuɗin haro da kaftu da kuɗin fili wanda za a ba gwamnati. To muna roƙon gwamnati in ta kawo shi ma is a source of income nata. Na biyu kuma muna roƙon manyan injina kamar yadda ake sa a baya a sa wanda suke amfani da hasken rana, a zo akwai famfo house a kafa shi.
Sai dai muna ƙara miƙa ƙoƙon baranmu ga shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, tunda Allah ya shi mutum ne mai ƙoƙari mai kula da harkar noma. Yanzu dai gashi muna cikin rani, da ranin da damina duka manomi abin da yake buƙata kayan aikin noma, na farko iri, taki da sauran kayan feshi.
Sannan suka jinjina wa kwamishinan noman jihar bisa namijin ƙoƙarin da yake yi domin kawo tsare-tsare da suke taimakawa ƙananan manoma. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
Kasuwar Ɗandume na ɗaya daga cikin manyan kasuwannin kayan abinci a jihar Katsina, Najeriya da ma Afirka. A kasuwar Ɗandume ana samun kayan kamar wake, masara, waken suya, shinkafa da dai sauransu. Farashin kayan abinci a kasuwar ta Ɗandume ta sauka idan an kwatanta shi da watannin da suka gabata.
Kasuwar kayan abinci ta Ɗandume na ɗaya daga cikin manyan kasuwannin abinci a jihar Katsina, Najeriya da ma Afirka. Kayan abincin waɗanda suka haɗa da masara, dawa, farin wake, waken soya, shinkafa, alkama da dai sauran kayan amfanin gona. Kayan abincin ana samo su ne daga ƙauyuku daban-daban da makwabta na ƙaramar hukumar Ɗandume kamar Sabuwa, Faskari, Ɗanja, Kafur da kuma wasu makwabtan jihar Katsina kamar Giwa, Birnin Gwari da ke jihar Kaduna, Zamfara da jihar Naija. Bincike ya tabbatar da cewa farashin kayan abincin ya faɗi ƙasa idan aka kwatanta da watannin da suka gabata. Waɗansu masu saye da sayarwa na kayan abincin sun bayyana yadda farashin yake a yau da kuma dalilan da ya sa farashin ya faɗi ƙasa.
Muna da masara yau kasuwa tana yin ta 53, 52 har 50 ana samu. Dan in ma ba ta da kyau har ƙasa da 50 muna samu. Farin wake muna samun shi 100 har 100 da ba biyar, 98, 95 kenan muna samu a kasuwa. Dan irin su alkama haka su ma muna samu a kasuwar mu ana saida. Alkama muna da alkama 115,000 yanzu haka present a kasuwa za ka iya samun ta. Ta waje kuma wadda ake kawo 95. Shinkafa sharera mai tsaba kenan wadda ake kawai daga nan sai ci.
Akwai ta 150, 153 har 145 akwai. Sannan ta tuwo muna da ita 160 ana samun ta. Sannan wadda ba a turara ba, ba a yi mata komai ba, muna da ita ana samun ta 60,000, 52.
Abubuwan da suka kawo ba wai wani abu ba ne, shine kawai in Allah ya kawo maka a kasuwa ta ɗaukaka ta sauka, shine abin da kasuwa dama ta gada yi. Kuma zaman lafiya yana samuwa bakin daidai gwargwado. Muna sa ran Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya, kuma da kayan masarufi Allah kawo mana ƙoƙarin da Allah zai kawo mana su sauka.
Sun kara da cewa farashin ya faɗi ne sakamakon hoɓɓasa da gwamnatin jihar Katsina ta yi domin magance matsalar tsaro da ya shafi yankin a lokutan baya. Shi ma wakilin sarkin kasuwa Magaji Abdu ya gode gwamnatin jihar Katsina da ta samar da tsaro a yankin domin dawo da martabar noma a ƙaramar hukumar mulki ta Ɗandume. Magaji Abdu ya yi kira ga gwamnatin jihar ta Katsina da ta samar da ƙananan hanyoyi a cikin kasuwar tare da gina magudanan ruwa.
Bukatun da muke da su wajen gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamna akan abubuwa da muke so a yi a cikin kasuwar. Yanzu ka tsaya ka diba, za a iya cewa babu wata drainage wadda ta fita ko ƙwara ɗaya a cikin kasuwar. Kuma kasuwar nan tana da faɗi sosai. Aƙalla ana buƙatar drainage wanda ba za su kasa hannu 8 ba a cikin kasuwar. Aƙalla wadda tun daga farko har zuwa ƙarshe za ta kawo. Idan gwamnatin jiha ta taimaka ta mana waɗannan drainage ɗin da sauran kwalbatoci, ko damuna ta yi, muna fatan insha Allah da cike sauran cike-cike da aka yi, in damuna ta yi insha Allah muna tunanin kasuwa ba za ta riƙa caɓewa.
Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Garba a labarun NTA.
Yanzu kuma sai labaran wasanni tare da Abidu Yunusa.
Ɗan wasan baya na Najeriya Bruno Onyemaechi ya shirya tsaf domin sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Boavista ta ƙasar Portugal. Ana dai sa ran za ya isa birnin Athens a yau domin duba lafiyarsa. Ɗan wasan, wanda ya kasance mai buga lamba 3 ne dai, yana taka rawar gani a kakar gasar ƙwallon ƙafa ta bana, inda ya ci wa tsohuwar ƙungiyar sasa ta Boavista ƙwallo uku. Haka zalika, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gane Zabrze ta ƙasar Poland ta bayyana sayan matashin ɗan wasa ɗan asalin Najeriya, wato Abbati Abdullahi. Ɗan wasan mai shekara 19 da ya rattaba hannu akan yarjejeniyar shekara 3 da ƙungiyar. Ya dai koma zuwa wannan ƙungiya ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Supreme da ke Najeriya. Haka zalika, Manchester City ta bayyana sayan ɗan wasan gaba Umar Marmoush, ɗan asalin ƙasar Misira, daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt ta ƙasar Jamus. Ɗan wasan mai shekara 25 da ya rattaba hannu akan kwantaragin shekara 4.5. Marmoush ya ci wa tsohuwar ƙungiyar tasa ta Eintracht Frankfurt ƙwallo 20 a kakar gasar ƙwallon ƙafa ta 2024 zuwa 2025 a cikin wasanni 26. Abidu Inusa, labarun NTA.
Domin kallon labaran ƙasashen ƙetare zan haɗa ku da Ahmad Umar Kudan. Ahmad, gare ka.
Madalla Rukayya, ga labaran ƙasashen ƙetaren wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Ƙasar Ukraine ta kai hari a wata matatan mai ta ƙasar Rasha inda ta kai ɓanna mai tarin yawa. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetaren kamar yadda Mubarak Abdullahi ya haɗa mana.
Vadym Filashkin ya bayyana cewa harin bindigogin Rasha a gabashin Ukraine ya kashe wata mata a birnin Pokrovsk kuma ya jikkata mutane huɗu, a cewar wani masanin sojan Ukraine. Pokrovsk wani muhimmin wuri ne da ke ɗauke da tattalin arzikin ƙasar Rasha. Sojojin Ukraine sun ce dakarun Moscow sun kai hare-hare guda 38 a wurare daban-daban kan iyakokin kariyar Ukraine. Ukraine ta ce dakarunta tare da Hukumar Leƙen Asirin Tsaron ƙasar sun sake kai hari a kamfanin tace mai na Ryazan a Rasha karo na biyu kwana 2 kacal bayan harin farko. Kyiv ta ce wannan matatar man tana ɗaya daga cikin manyan matatun mai guda huɗu a Rasha.
Kafofin watsa labarai na Rasha sun rawaito cewa Ma'aikatar Tsaron Moscow ta bayyana cewa dakarunta sun mamaye ƙauyukan Zelene. Bayan ganin wasu rahotanni a watan Satumba cewa Hukumar Ruwa ta Ghana ba za ta iya samar da ruwa ga wasu yankuna ba saboda gurɓacewar ruwa sakamakon haƙar ma'adinai, wani mai fafutuka mai suna Oliver ya fahimci cewa dole ne ya ɗauki mataki. Daga bisani a cikin watan, Oliver da sauran wasu mutanen Ghana waɗanda suka damu da al'amarin sun gudanar da zanga-zanga a babban birnin ƙasar Accra.
Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Rukaya, gare ki.
So madalla Ahmad Umar Kudan, sai kuma hasashen yanayi na gobe Talata 28 ga watan Janairun shekarar 2025. Iyakan abin da muke ɗauke da shi kenan a labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukayya Naja'is nake cewa ku huta lafiya.